Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, inda muke ɗauke da labarai da rahotanni daga sashen Hausa daga jamhuriyar Nijar ɗin dai. Kamar yadda kuke gani a yanzu haka, za ku ji yadda kwamitin kula da tsare-tsaren aikin hajji sun yi zama na musamman a fadar Prime Minister, wanda taron ya mai da hankali akan abin da ya shafi aikin hajji da umara. Haka zalika ɗauke muke da rahotanni da labarai inda muka gangara akan batun ilimi, wanda ministan ilimi ya jagoranci ba da galaba ga wasu zakakarin ɗalibai. Wannan biki ne dai da aka gudanar cikin farin ciki, cikin wadata da kuma annashuwa domin haɓaka ilimi a faɗin jamhuriyar Nijar. Wannan tsari ne dai da gwamnatin CNSP ke ci gaba da fito da shi domin ci gaba da tallafa ɓangaren ilimi. Duk dai akan batun ilimin, a jihar Tillabéri ma dai an gudanar da jarabawa ta fannin lafiya domin tantancewa da kuma tsara dukkan wanda ya kamata ɗauka akan wannan ɓangare na lafiya. Za ku ji mu ɗauke da rahotanni kamar yadda kuke gani a halin yanzu. Haka zalika akwai batun tsabtace muhalli wanda ya fara wakana a jihar Maraɗi. Ɗauke muke da rahotanni da labarai kan wannan mataki da wasu ƙungiyoyi suka ɗauka na tsabtace garin nasu, kamar yadda za ku ji mu cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV ɗauke da waɗannan labaru na sashin Hausa. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Mambobin kwamitin nan da ke kulawa da harkokin shirye-shiryen harkokin hajji da umara su ne daraktan hukumar nan da ke kulawa da harkokin hajji da umara na Koho, Bubakar Abdulhayu. Sakatare a fadar ta ministan cikin gida shine Commissaire Principal Ayuba Abdurrahman. Dukansu a ƙarshen jagorancin darakta a fadar ta Prime Minister Usman Sambo Mamadu. Sun gudanar da zaman taron su wanda ya mai da hankali akan batun shirye-shiryen haji na shekara ta 2025-2026 da kuma kawo gyaran fuska game da hajin da ya gabata. Hassan Mani dai yana ɗaya da cikin masu kamfanonin haji da umara, ya ƙara da cewa.
To, godiya ta musamman ta tabbata ga Allah, saboda na farko irin haɗin kan da ke da kwai tsakanin komisariya ta aikin hajji da umara da mu 'yan agents, wanda kullum muke fata Allah Ubangiji ya gane da mu kuma an zo wurin. Kuma sai Allah ya ba mu shugabanni waɗanda gaskiya suke kishin addinin Islama. Kuma sai ya zamana yanzu komisariya ta aikin hajji da umara idan akwai wani abu ba da ɓata lokaci ba take kira mu, mu 'yan agents, mu ejoji, mu zamana tare da su a samu maslaha, a samu mahita. Gaskiya mu dai sai mu ce Allah Ubangiji ya ƙara mu wannan hukumomi namu albarka, kuma Allah ya ƙara mu ƙasar mu albarka. Lalle aikin haji bana aiki ne wanda kuma ya bambanta da sauran aikunan haji waɗanda suka wuce. Dangane da haka shi yasa muke ɗauka ƙwararrun matakai don saboda mu samu nan Solomon ya zama na su maniyyatan su gaggauta. Da kun san aikin haji sai ma kusan Ramadan. To yanzu ina ganin gare yanzu maganar da muke muku a yau, duka duka abin da ke gare mu watanni na tsara aikin hajji da umara wata 3 ne gaba. Kenan dole ne a zamana a tantance, kuma dole ne a wayan ma da maniyyata kai don saboda su san muke jiran su. Sanin kowa ne ba an tsara aikin haji. Kun ga yadda Nijar ta taka rawa a zo a gani bisa control na komisariya ta aikin haji da umara da su 'yan agents. Irin wannan gama ƙarfi da muka yi kowa ya shaida. To lalle sai mu ce alhamdulillahi, sai dai mu yi fata Allah ya sa mu fara lahiya mu ƙare lahiya.
A lokacin da yake jawabin nasa, darakta a fadar ta Prime Minister Usman Sambo Mamadu ya taɓo batun harkokin hajjin da ya gabata na shekarar ta bara da kuma kawo gyaran fuska wanda ya kamata a ce amma hajjin. Ya nuna cewa dai hajjin da ya gabata an yi ƙoƙari sosai, amma fa akwai ƙananan kurakurai da aka samu duk da ƙoƙari da magabata da kuma mambobin kwamitin suka gudanar da shi.
Ya kai gaisuwarsa da tsohon shugaban hukumar nan da ke kulawa da harkokin hajji da umara, Sheikh Ali Ben Sala, game da namijin ƙoƙarin da ya yi akan hajjin da ya gabata. Sun taɓo ayyukan da ya kamata a ce an yi domin samun hajji ingantacce da mahajjatar ƙasar ta Nijar. Wannan hukuma da mambobin hukumar sun taɓo batun manya-manyan ayyukan da ya kamata a yi akan tabbatar da hajji ingantacce da mahajjatan ƙasar Nijar, kamar yadda magabatan ƙasar Nijar suka ba addini da ma harkokin hajji mahimmanci a cikin ƙasar.
Ministan ilimin kimiyya da fasahar ayyukan hannu, Professor Farmo Mummuni, a ranar Asabar ɗin da ta gabata ne ya jagoranci bikin ba da lambobin yabo ga wasu ɗaliban makarantar Lycée Technique ɗan ƙasa wata Maraɗi waɗanda suka nuna hazaƙa ƙwarai da gaske wajen cin jarabawar takardar shaida ta bakaloriya ta shekarar bana. Ƙungiyar tsofin ɗaliban makarantar ta Lycée Technique ɗan ƙasa wace ta shirya wannan biki domin na ɗaya ta taimaka wajen inganta ilimin kimiyya da fasaha a cikin ƙasar nan, sannan kuma na biyu ta taimaka wajen maido da martaban makarantar ta Lycée Technique ɗan ƙasawa. A cikin farin ciki, jin daɗi da annashuwa ne aka gudanar da wannan bikin da ƙungiyar tsofin ɗaliban makarantar ta Lycée Technique ɗan ƙasa wata shirya domin karrama ɗaliban da suka ba da ƙoƙari wajen samun takardar shaida ta bakaloriya ta shekarar bana. Ɗaliban dai su bakwai ne a fannonin ilimi G1, G2, G3, E, F1, F3 da F4. Ƙungiyar ta karrama ta hanyar ba su lambobin yabo, ganin cewa kowane daga cikinsu ya ba da ƙoƙari ƙwarai da gaske a fanninsa domin cin jarabawar ta baccalaureate ta shekarar bana. Kowane ya samu takardar shaida attestation a turance daga ƙungiyar ta tsofin ɗaliban makarantar ta Lycée Technique ɗan ƙasa wata Maraɗi domin nuna jin daɗinta da kuma yaba musu game da ƙoƙarin da suka yi.
Sunana Nuhu na Godo Maimuna. Vraiment yau ina cikin farin ciki, surtout je suis élu, a ce ina cikin les lauréats. To abin da zan cewa gaskiya, musamman bisa kan dai filière inda na yi zan yi magana gaskiya. Su kama jiki, kamar ba abu ne wanda bai yiwuwa ba, juste dai il faut étudier, karatu kawai mutum zai yi avec le vouloir, mutum ya sa yana iyawa kuma ya yi shi da amour. Vraiment ba wani abu ne mai wahala wanda bai yiwuwa ba, yana yiwuwa tun da ko gashi ga alama nan, gashi nan yau an karrama mu saboda aikin da muka yi. Da farko abun kamar ba zai yiwu ba, amma kuma da muka jajirce, muka jajirce, muka yi karatu, gashi alhamdulillah komi ya kare, wahala ta ida, mun gode ma Allah.
Sunana Umaru Hamani Muhammad. Na yi lycée technique, titulaire ɗin bac G1, ina da bac G1, kuma ina godiya da dukkanin mutane da suka zo da suka taru wannan wurin har zuwa ga ba da wanga attestation kin na prix d'excellence. Burina nan zuwa gaba shine in ci gaba da karatu har inda insha Allah ina tunanin muna iya samun aiki, in ma cikin gwamnati ne ko ma dai aiki wani irin aiki dai ne na cikin administration insha Allah.
A shekara ta 2008 ne dai aka kafa ƙungiyar tsofin ɗaliban makarantar ta Lycée Technique ɗan ƙasa wata Maraɗi. Kuma a yanzu shekara 16 kenan tana shirya irin wannan bikin domin ba da tukuici da lambobin yabo ga ɗaliban da suka ci jarabawar ta bakaloriya da maki mafi girma a fannin ilimin su. Musulmi Malam Sita shine ya fara shugabancin ƙungiyar bayan kahuwarta.
Da mun ka sa amicale, mun ka ce to dan darajar nan ya kara tayya ko kowane shekara, dole sai da mun ka wani misali. Shine muka ce to yara da suna cikin lycée nan, ya kamata mu da Allah ya kaddara mun kare can, da yawancinsu su Allah ya sa suna da aiki, suna cikin babban entreprise ko wani position kenan. In an bac, yaran nan wanda karatun shi kowa ya yarda da shi su ne gaba kenan. Ya kamata mu voilà, ya kamata mu duba wani hanya ne muna sa don su ji daɗi. Kuma kenan in mun wannan, wanda suna baya yana shiga cikin kansu kenan, su ma suna nuhi ake shekara mai zuwa Allah kaddar ake ni ne. Biyu, cikin wannan shiri mun yi shi dan yaran nan da Allah kaddara su ne kamar ana ce meilleur, su ne sun samu wannan sa'a. Gwamnati ya san kasa sai da lokol. Kenan lokol yaran da ya samu Ya yi aikin shi ƙwarai fi sabilillahi. Ba kai sai ake diyan wani ne. Kenan gwamnati alhaku ne bisa gwamnati yaran nan ya kai su cikin babban école da ya kamata don su ma su shin daɗin karatu nan nashi. Kenan in gwamnati yana kula da wannan, kenan duk wani école, kenan yara suna sa cikin kansu kan kawai aiki. In aiki biya yana zo daga Allah, tunda in ka aiki bai kai sai babanka yana minister ko babanka yana DG a kai ka cikin babban école bayan. Don in kai aiki, gwamnati ma yanzu dole yana sa cikin tilas duk yara da sun aiki fi sabilillahi ya nemo musu babban wuri mai darza.
Domin yaba ma gwamnati game da ƙoƙarin take badawa ta fannin ilimin kimiyya da fasaha, ƙungiyar ta ba ministan ilimin kimiyya da fasahar ayyukan hannu Professor Farma Mummuni lambar yabo, wanda bayan ya yaba ma ɗaliban da suka samu tukuicin na shekarar bana, ya yi fatan ganin ilimin kimiyya da fasaha ya ci gaba, Nijar ta samu manyan-manyan ma'ilmanta, ɗauko daga injiniyoyi zuwa masu ƙirƙire-ƙirƙire don ci gaban ƙasa. A jihar Tilaberi kuma an soma jarabawa ta fannin aikin likita domin tantance ɗaliban da suka dace ko kuma suka cancanta su yi wannan aiki na asibiti don taimakawa ga ceton lafiyar jama'a yadda ya kamata. Ga wakiliyarmu Sa'adat Kelesi ɗauke da cikakken ƙarin bayani.
'Yan takara da suka gudanar da wannan jarabawa su guda 21 a nan Ecole Normale ta Tanimun ta Tilaberi. Dangance da wannan jarabawa da aka gudanar da na ɗaukan jami'an masu kula da lahiyar jikin al'umma domin ƙarin ilimi bisa fannin kula da lahiyar jikin al'umma da suke gudanar da a nan cikin ƙasar mu ta Nijar. Magabata na garin Tilaberi sun isa a nan santirkin da ake wannan jarabawa. Wannan tafiya da SGA na gubernura ya yi tare da SG na prefecture da kuma representant kin administrateur délégué na commune urbaine kin Tilaberi, Alasan Isa, ya yi jawabi kamar haka a sunan gwamnati, yana ba da godiyar shi zuwa ga al'umman Tilaberi, zuwa ga shugabanni masu kula da lahiyar jikin al'umma. Kuma bayan wannan ya zuga 'yan takara waɗanda za su gudanar da wannan jarabawa, yana fata Ubangijin Allah mai kwa mai komi ya ba mai rabo sa'a. Jim kaɗan inda an ka buɗe envelope kin hwari inda akwai jarabawa cikin zamuca fannoni daban-daban. Nan gurma directeur regional adjoint na kula da lahiyar jikin al'umma na jihar Tilaberi, Abdurrahman Ahmadu, ya kwatanta ma SGA da shi da tawaga dangance da wannan jarabawa farko da 'yan takara za su yi, akwai wanda ake ce mishi dissertation da kuma culture general. Kuma ana fata Ubangijin Allah ya sa wannan jarabawa a ƙare shi lahiya.
A Maradi kuma gayyar shara ce hukumomin birnin na Maradi suka shirya ta ƙarshen wata domin taimakawa ga tsabtace garin. Usaini na Bako ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani.
A nan jihar Maradi al'umma da dama sun fito tururuwa, musamman farar hula da kuma jami'an tsaro na sojoji, domin kaddamar da wannan aikin shara da zai iya tabbatar da ingancin mahalli a wannan birni na Maradi. Wannan shara an kaddamar da ita a shiya ta farko tare da kasancewar al'ummar da ke aiki a ma'aikatar shiya ta farko da kuma jama'ar ta wannan yankin, sannan an kaddamar da ita a shiya ta biyu da kuma shiya ta uku. Dukan wannan aiki dai an yi shi a cikin farin ciki da murna da annashuwa, inda aka share kuma aka nome dukkan waɗansu ciyayi da wata ƙazanta a cikin birnin Maradi. Wannan aiki yana cikin aikin da al'umma ke kawo gudunmasu a cikin refondation, wato sake huskar sabon birane, sannan da bin sahun sauran birane da ke wannan ayyuka a kowane ƙarshen wata. Al'ummar jihar Maradi sun ɗauki wannan aiki da muhimmanci matuƙa, inda kana ganin kowa da kowa yana fitowa domin ba da gudunmawarsa. Wannan kuwa yana nuna yadda al'umma ke ba hukumomin CNC goyon ba 100% akan manufarsu ta kawo tsaftar muhalli a wannan ƙasa ta Maradi.
Kowane ƙarshen wata muna diba mu ga wani wuri ya dace mu tsaftar da garinmu. Sai Allah yau ya kawo mu wanga tronçon kin tsakanin rond-point na Douane zuwa rond-point OPVN. Kenan shine muka zaɓa wanga watan, don shine muke nan muka hito muna tsaftar da garin.
Ga munan Bagalam ɗan tudu wajen 'yan banana zuwa Rijiyar Bai. To shine sai muka zo muka yi ɗauki wannan ƙudurin mu gyara wurin da mutane su shi daɗi, kuma insha Allah zuwa wani wata kuma za mu ci gaba, saboda abin muna yi daki-daki ne. Da inda muka ga akwai shara, in muka yi nan, wata mai zuwa kuma sai mu je wani waje. Kenan muna mika safifiyar godiya mu ga dukkan wanda ya amsa kira zuwa ga komin tamu ta biyu ta da'irar birnin Maradi.
Mutane sun hito da fifi, kowa ya san illar da ke ga shara. Shara tana kawo cututtuka, tana kawo rashin lahiya. Dan shi ne Kowane ƙarshen wata mutane su hito su share mahallinsu. Wannan lokaci wanda muke ciki lokaci ne na kama ma kai. Ba ka jira sai wani ya zo daga ƙetare ya gyara maka mahallinka. Kai ne ya kamata ka sa ma kanka ka gyara mahallinka saboda lahiyarka.
Dama muna da kwamiti na unguwa mai kula da tsafta. Kenan wannan ƙara ƙaran ƙarhi ne na mu zo mu gyara unguwarmu, daudar da ke da kwai a share. Kuma kwamitin namu insha Allah zai ci gaba da wannan. Dama muna yin wannan shara su bi cikin wata. Za mu sake ganin kwamitin a ci gaba da wannan aiki.
Ana gudanar da wannan tsafta a wurare daban-daban domin ganin an samu isasshiyar tsafta a wannan babban birni na hada-hada tattalin arziki na Nijar na Maradi.
To madalla, daga jihar Maraɗin dai a yanzu haka kuka saurari yadda aka gudanar da dandazon taro na ƙungiyoyi domin tsabtace muhalli wanda ya fara wakana a jihar Maraɗin, inda kuka saurari yadda batutuwan suka wakana, domin tabbas shara ma dai da kuma tsabtace muhalli wani muhimmin abu ne da ya kamata dukkan al'ummarmu su mai da hankali wajen tsabtace muhallinsu, wanda kuka ji shugabanni sun yi magana akan wannan tsari mai kyau da suka fito da shi, inda za su dinga gangarawa guri-guri a cikin wata sau biyu domin tabbatar da an tsabtace muhalli a jihar faɗin jihohin jamhuriyar Nijar lungu da saƙo. Wannan batutuwa dai Allah ya sa za mu ɗauke su da kyau domin tsabtace muhallinmu. Dukkan wasu jihohi a faɗin jamhuriyar Nijar kamata ya mi koyi da wannan jagoranci na tsabtace muhalli, mu haɗa kanmu domin ciyar da ƙasarmu gaba. Masu sauraro, kun saurari rahotanni da labarai dai tama daga abin da ya shafi fannin lafiya, wanda al'umma dai a yanzu haka suka cincirindo domin gudanar da jarabawa a fannin lafiya. Haka zalika akan abin da ya shafi ilimi, kun dai ji yadda ta wakana duk dai akan ilimin a jihar Tillabéri an gudanar da jarabawa kamar yadda dai kuka ji mu da rahotanni a yanzu haka. Haka zalika kun ga yadda ministan ilimi ya jagoranci ba da galaba ga wasu zaƙaƙuran ɗalibai wanda suka yi nasara. Wannan ta sa wannan minista ya jagoranci wannan al'amari. Kwamitin kula da tsare-tsaren aikin haji su ma dai sun yi zama na musamman a fadar minista, a fadar ministan cikin gida, za mu iya cewa Prime Minister, wanda taron ya mai da hankali akan abin da ya shafi aikin hajji da umara, wanda suke tunani za yi abin yadda ya kamata ba tare da an samu wani tsaiko ba. To muna fata Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin wannan tafiya, ya kuma taimaki gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdulrahman Tchiani bisa al'amura da ake ta bujiro da su, al'amura da za su amfanar da talakan ƙasa ga al'ummar ƙasa. Ilahu Jalla mai duka, ka dafa mana baki ɗaya, kai mana gamdakatar. Masu sauraro, iyakacin rahotannin da muka kawo muku a yanzu haka kenan. Da haka da haka za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.